Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sakacina ko Halin Maza, wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda kar ki damu da ni Hamdiya, a halin yanzu na ƙosa na rabu da cikin nan na koma gurin mama saboda kullum sai na yi kuka. Ashe dama haka ta sha wahala da ni amma na ha'ince ta, na yi aure ba tare da saninta ba. Sai ta fara kuka sosai, dama mai shirin kuka ne aka jefe shi da kashin awaki. Tsananin laulayin da take fama da shi ya dame ta. Hamdiya, na roƙe ki ki bar maganar nan don Allah, domin babu abin da zai saka ni, ba abin da zai sa ni sai tarin baƙin ciki. A halin yanzu wannan ba shi ne a gabana ba. Ina son na koma gurin mama, ina jin ban kyauta mata ba. Duba ga irin wahalar da nake sha, wallahi ji nake komai na duniyar ya yi min zafi. Sai ta saki kuka sosai tare da miƙewa tsaye da nufin ta fice daga falon. Amma wani irin jiri ne ya ɗibe ta wanda ya saka ta koma da sauri ta zauna tare da rintse idanunta. Haka ne, baki yi mata adalci ba, amma ki gode ma Allah da iyayen AM suka karɓe ki. Inda a ce kin haihu ne ya karɓi ɗansa, da wane irin ido za ki kalli mama? Duk da haka ban yi mata adalci ba a halin yanzu. Iya tsananin wahalar da nake ciki ya kamata na gane kuskuren da na aikata. Sai ta ƙara sakin kuka, ki yafe min mama. Ina nan dawowa gare ki na nemi yafiyarki. Ya kamata ko da za ki koma gurin mama, ki nemi mutuncin kanki a gurin ya AM saboda abin da ya yi a gaban iyayenmu ya ƙona min rai sosai. Yana tare da ke amma ya dubi tsabar idanunki ya ce baya son ki a gaban kowa. Juwairiya ta kalle ta da kamar ba za ta ce komai ba, amma kuma ganin yadda ta maida hankalinta da damuwarta gare ta a matsayinta na ‘yar uwarsa sai ta ce, haka ne, amma ni ban ga abin damuwa ba, tun kafin mu yi aure yake gaya mini baya so na, yana da matar so, ni kuwa auren wucin gadi muka yi da shi. Duk da a da ina masifar son sa, amma hakan ya dinga wulaƙanta ni, yana kirana da matar shige. A yanzun na yarda ni matar shige ce kuma na ƙosa mu rabu na huta da warin da nake ji a jikinsa. Hamdiya ta kwashe da dariya tana kallon ta. Yanzu babban yaya ɗan gayu mai ji da ƙwalisa kike cewa yana wari? Wallahi wari yake mini mai haɗe da ƙarni, sam bana so na ji muryar shi. Sai na ji warin ya fara tunkaro ni. Ta faɗa zuciyarta na tashi saboda maganarsa da ta yi. To Anty Juwai, ba kya tunanin wannan wata dama ce da za ki yi amfani da shi ki ƙwato ‘yancinki a wurinsa? Kamar yadda yake nuna miki baya son ki, ki nuna kin tsane shi fiye da wanda yake miki. Ko da kuwa ba gaskiya ba ne a zuciyarki. Saboda wani lokacin in ka nuna tsanar mutum ƙarara, ko da shi baya ƙaunar ka, hakan yakan sa ka ji abin ya dame shi matuƙa. Sai ki ga daga baya ƙauna ta zarge a tsakani. Ta ce tana kallon ta, amma ganin bata ce komai ba sai ta ci gaba da magana tana cewa, Allah ki nuna mishi sam ba kya son ganinsa saboda cikin da ke jikinki a yanzu zai so ya dinga zama kusa da ke yana ririta ciki. Ke kuma sai ki yi amfani da damar ki ki wahalar da shi, domin duk faɗin da yake baya son ki, ni ina ganin yana yaudarar kansa ne, saboda inda baya son ki ba zai aure ki ba ko da kuwa na kwana ɗaya ne, duba ga matsayinsa da na iyayensa. To a yanzu me kike so na yi bayan kin sani ko kallonsa ba na son yi? Ta ce da ƙosawa saboda ita ambaton sunansa da take yi ya ishe ta, sai take jin kamar za ta yi amai. Ki wahalar da rayuwar shi. Sam kar ki nuna tausayi kuma kar ki bari ya matso kusa da ke. Ta faɗa ba tare da shakku ba. In dai wannan ne kar ki damu, fiye da hakan zan yi mishi. Ta ba ta amsa tare da maida kanta ta kwanta saboda wani irin bacci da take ji. Tun Momi na ɗari-ɗari da ita da mutanen gidan har suka saki suna nuna mata wani irin ƙauna da abin da ke cikinta. AM gabaki ɗaya sai ya ji hankalinsa ya tashi don ya so a ce masoyiyarsa ake nuna wa ƙauna ba ita ba. AM ya ba ma Zainab lokaci zuciyarta ta huce sannan ya je gare ta.
Saboda ya san cewa a halin yanzu babu abin da zai ce mata ta kula shi. Daddy ya gaya masa hutu mahaifinta yake so ya kai ta. Kotu mahaifinta yake so ya kai a bata takardarta in har AM ya ƙi sakar mishi ‘ya. Yayin da shi kuma ya dage don bai ga abin da zai saka ya rabu da ita ba. Juwairiya na zaune a kan ɗaya daga cikin kujerun falon Hajiya Binta, abokiyar zaman Umma, ita da Hamdiya da bata daɗe da dawowa daga makaranta ba. Hajiya Binta ta fi kowa tarairayarta a cikin gidan saboda ta yaba da hankalinta sosai, kuma mace ce mara damuwa da ɗora ma kai jiji da kai. Kusan duk ta fi kowa sauƙin kai a gidan. Fate ne ta yi mata da ta ga ɗan manja sai daga shi sai ɗan manja sai magi da gishiri. Babu abin da zai saka ta ta sha. Hira suke yi sosai da Hamdiya sai Hajiya Binta da take saka musu baki jefi-jefi. Yayin da hankalinta yake kan TV tana kallon shirin Daɗin Kowa. AM ya sallama ya shigo cikin shadda kalar bula mai kyau. Daga ɗakin mahaifiyarsa yake aka ce mishi tana nan, ya taho da zumuɗinsa ya ganta. Saboda tafiya da ya yi zuwa Cairo har tsawon sati ɗaya. Idanunsa a kan cikin shi, burinsa ya ga ya fara girma don har yanzu shakkun tana da ciki yake yi. Ya ƙosa ya ga cikin ya fito. A'a, lale barka da mutanen Turai. Hajiya Binta ta faɗa tana kallon sa da ya yin sallama ya shigo. Gefenta ya zauna yana shafa kansa, bayan ya gaishe ta ya kalli Juwairiya da ta haɗe girar sama da ta ƙasa. Ba tare da ta kalle shi ba ta kau da kanta gefe. Tana shan faten duk da ta ji ya fitar mata a rai saboda ƙamshinsa da ta shaƙa. Hamdiya ta gaishe shi ta fita, Hajiya Binta ta miƙe tana faɗin, bari na kawo maka abinci. Momi bata dawo daga gurin aiki ba. Bai amsa mata ba ta shige kicin, don haka ya ɗago kansa ya watsa mata wani kallo da ƙyamar faten da take ci. Matar shige, ya baby na? Da fatan kina kular min da shi. Baki bar shi ya yi kukan rashi na ba. Wata uwar harara ta sakar masa. Kullum a zamansu tana ƙara sanin AM baya ƙaunarta kamar yadda yake nuna mata, sam bai ma gaya mata ya yi tafiya ba. Ganin ta ƙi tanka mishi sai ya tashi ya koma gefenta tare da rungumo ta gabaki ɗaya yana faɗin, Allah sarki baby, na yi missing ɗinka, bari na ji lafiyarka. Juwairiya da ƙarfinta ta ture shi gefe tana toshe hancinta yayin da ta fara kakarin amai. Don Allah ka rabu da ni, kar ka ƙara matsowa kusa da ni. Ba na son ka kuma ba na son na ji ƙamshin turarenka. Wallahi wani irin wari kake yi wanda I don't want to say ga irinsa. AM ya zaburo cikin ɓacin rai ya kalle ta da ƙarfi ya ce, ke, kar ki raina mini wayo, kin ce ba kya son ƙamshin turare na. Na canza kan dole. Yanzun wannan daga Cairo na siyo shi. Za ki raina mini wayo ki ce ina wari bayan duk zuri'arku babu wanda zai iya siyan turaren? Cikin ɗaga murya yake maganar amma sai ta kalle shi ta saki ɗan ƙaramin tsaki wanda ya ji ransa ya ƙara ɓaci sosai. Ya aka yi Abdulrahman? Tana fama da kanta kake ɗaga mata murya? Hajiya Binta ta faɗa lokacin da ta kawo masa abinci ta ije a gaban shi. Hararar Juwairiya ya ganin tana mishi wani kallo sama-sama, yana mamakin rashin kunyar da take so ta fara yi mishi. Ya zan yi da ita? Gabaki ɗaya tun da ta samu ciki take mini gani-gani. Duk turaren da na sa sai ta ce bai yi mata ba. Tana son ta nisanta ni da baby na. Da shagwaɓa ya yi maganar da kuma murya mai alamun ɓacin rai. Sai ka yi haƙuri, ka san sha'anin mata in suna da ciki. Wataƙila bai yi mata daɗi ba ne saboda ana fuskantar irin haka. Kasa cewa komai ya saboda takaici sai hararta yake yi, yayin da ita hankalinta babu shi a gare shi. Babu shi a gare sa, goruba ita take ta gwigwiya. Cinyau kawai, daga samun ciki komai kika samu ki ci. Kuma ni takaici na cimar talakawa da kike ci. Ya yi tsaki ya ƙara cewa, dama duk abin da ka haɗa da talaka sai ya baka haushi. Yanzu fi sabilillahi me za ki ci da waɗannan cimar wahalar da kike yi? To wallahi ba za ta saɓu ba, dole ki canza, ni zan tsara miki kalar abincin da za ki ci. Kar yaro na ya fito yana cin cimar talakawa. Juwairiya da takaici ya ishe ta, tunda yake gaya mata magana bai taɓa damunta kamar na yau ba. Ta buɗe baki za ta mayar masa magana amma idanun Hajiya Binta ya saka ta kasa. Sai kawai ta shige ɗakin ta yi kwanciyarta. Dole fa sai ka jure, dama haka mata suke yi in suna da ciki. In ka yi haƙuri laulayi ne, yana fara girma za ta daina.
Ta ce masa tana kallon sa da murmushin abin da ya ce. Haba, ji fa don Allah, wannan abun mai kama da ice take ci. Salon ya karce yaro na. Ya faɗa bayan ya ɗauki gorubar yana juya ta a hannun shi. Miƙewa ya lokacin da take dariyar abin da ya ce, bari na gaisa da baby na dawo, ko hutawa ban yi ba. Ya wuce ɗakin da ta shiga. Juwairiya na kwance sai ji ta mutum ya kwanta gefenta tare da ɗora hannunsa a cikinta. Kafin ya yi magana wani irin amai ya turnuƙo ta shiga kwara shi a jikinsa. AM hankalinsa ya tashi sosai, ransa kuma ya ɓaci ganin yadda ta ɓata mishi jiki da amai. Wannan wane irin rainin wayo ne? Amai za ki mana a jiki? Ya faɗa yana wani yatsuna fuska tamkar shi ma zai yi aman. Ɗaga idanunta ta ta kalle shi a wahalce, ta tabbata AM ba shi da tausayi a zuciyarsa. Miƙewa ta za ta shige bayi ta ce, na ce ba na son ganin ka, balle na ji warin jikinka. Ba ciki kake da buƙata ba? Meye naka da sai ka addabi rayuwata? In na haihu sai ka yi yadda kake so da bebin, amma kar ka ƙara kusanto ni saboda babu wanda na tsana fiye da kai a duniya. To tunda ba kya so na sai ki zo ki kashe ni. An gaya miki ni ɗin son ki nake yi? Kawai saboda na ji ɗumin yarona nake matsowa gare ki. Aikin banza kawai. Ya ce da ƙarfi saboda ya ji zafin tsanar shi da take faɗin tana yi. A tunaninsa ba wannan lokacin ya kamata ta nuna masa ba ta son shi, ba ta son ya matso gare ta ba, saboda yanzu yana buƙatar ya dinga jin girman bebinsa. Ƙoƙarin cire rigar da ta ɓata mai yayi ya ije mata a gefenta. Kin san Allah sai kin wanke rigar nan, kuma in mutuwa za ki dinga yi ba amai ba sai na dinga jin motsin bebi na, saboda babu uban da ya isa ya hana ni. Kuɗi fa na biya. Ya fice cikin ɓacin rai, tsaki ta ta gyara jikinta ta koma ta kwanta. Bacci ya soma ɗaukar ta, ta ji ƙarar waya, da sauri ta miƙe, ganin lambarsa ne ya sa ta datse kiran. Ta koma ta kwanta. Sai dai yawan kiran da yake yi ya sa ta ɗauka ba tare da ta ce komai ba. Hello, kina ji na? Ya tambaye ta cikin ƙosawa. Mm. Kawai ta ce mishi ba tare da ta ƙara cewa komai ba. Na kasa tafiya gida, ina falon Momi, don Allah ki zo ki gaya mini kalar turaren da kike so na dinga sawa. Amma ki bar ni na dinga jin lafiyar bebi na don Allah. Ta yi shiru tana tunanin mai za ta ce mishi, sai ta ji ya ƙara cewa, in dai akwai kalar ƙamshin da ya miki ki faɗa min, zan siye shi ko nawa ne. Ni babu ƙamshin da nake so sai humrar da Hamdiyya take shafawa. Ta ce da shi, kamar tana ganinsa ya ware idanunsa da ƙarfi ya ce, amma ba ki da hankali. Ni ne zan shafa turaren humra? Mata fa suke sawa. A kula kuma cikin muryar tsawa ya gaya mata, duk da ya san AK ya gaya mishi ba a yi ma mai ciki tsawa. Amma abin da ta ɗauko na rainin da ta ɗauko ba zai ɗauka ba. In ba za ka shafa ba, ba dole ne dama, ban ce dole sai ka shafa ba. Na san ta mace ce ita take burge ni kuma nake son ƙamshinta. Don haka ka sha zamanka, ba dole sai ka zo inda nake ba. Ko kuma ka taɓa jikina, don yanzu kamar yadda ka tsane ni ba ka so na, wallahi na fi ka tsanar ka. Ɗaf ta kashe wayar, har wani huci take, ita kanta ta san ta koyi tsiwa wanda ta rasa gane dalilin haka. Kowa ma haushinsa take ji. AM da ya saƙale da waya a hannunsa, tsananin mamakinsa ya kama ta. Tunaninsa yaushe ta canza. Hamdiyya ya ƙwala ma kira, sai ga ta ta fito da sauri. Don Allah sis, turaren da na shafa ba shi da daɗi? Dariya tambayar ta bata don ta san kanun zancen, amma sai ta ƙunshe dariyarta. Ta kalle shi yadda ya ci magani ransa a ɓace ta ce, a'a, yana da daɗi ya AM. Duk turaren akwai daɗi, da fatan ka yi mana tsarabarsa. Tsaki ya saki. A'a, waccan 'yar rainin wayon ta ce wari nake, turaren bai da ƙamshi, tunda ba ta son turaren zan kawo miki sai na canza wani. Yauwa, ta ce turaren da kike shafawa take so. Humra, ina son ki bani. Ya faɗa ba don yana so ba, ransa na suya saboda ta ce yana wari. Kamar shi duk iya wankan shi da gayu da yake yi. Duk yadda ta so ta ɓoye dariyar sai da ta dara ganin yadda ya yi. Me za ka yi da humra? Ta mata ce fa. Ya kike so na yi? Kwata-kwata ta hana ni jin ɗumin bebi na, ni kuma ba zan iya zama ba tare da jin ɗumin shi ba. Ya faɗa ba tare da ya ji kunyar ta ba. Ganin yadda ya yi maganar ba wasa sai ta shige ɗaki tana dariya ta kawo masa. Bari na shafa sai na ji. Ya faɗa yana sunsunar kwalbar turaren amma bai ji wani daɗin da take da shi ba.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama.